Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 20 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Yunin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar, kuma muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda ke da kwai saman filin daga da suke kwaɗuwa suna tashi domin kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Sakamakon karan aikin da ya faru a jiya da misalin ƙarfe 10:20, inda miyagun ɗiya 'yan ta'adda suka kwarma wani barikin sojoji da ke yankin Tasiya cikin gundumar Gote. Wanda a cewar sanarwar da gungun waɗannan sojoji 16 na ƙungiyar CNSP a tasu cewa jami'an tsaro FDS 21 muka yi asarar rayuwarsu. Tara suka ji rauni, aka lalata motoci biyu, da dama daga cikin 'yan ta'adda suka kwanta hannun dama, kuma aka wargaza kayayyakinsu. Sai kuma wata majiya ta sojoji da kuma mutanen da ke rayuwa a wannan yanki da ta ce jami'an tsaro FDS 47 ne muka yi asarar rayuwarsu. 18 suka jikkata, daga cikinsu 11 suka ji mummunan rauni. Sannan kuma majiyar ta ci gaba da cewa a halin da ake ciki yanzu, cikin jami'in tsaro FDS 150 da ke da kwai a wannan wuri da aka kai hari, guda 19 ɗaya suka amsa kira. Shin sauran ina suka yi? Sun yi abin da ake ce ma ɓatan dabo, porté disparu, ko kuma a'a an yi garkuwa da su? Allahu a'lam. Wani babban abin takaici a game da al'amarin waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa. Kakin dai faruwa wanga abu kwana 3 su wasan duzer ana ce musu fa ana ganin alamun masu motuna suna taruwa suna karawa. Amma ko gezau ba abin da ya sha musu kai, sai dai ƙarya sahe daban ta marece daban, su hankalinsu na wajen man fetur. Sai da mai abu kuwa ta rage ta abu. To abin da ke ɗaukar hankali a game da wannan lamari shine, menene dalilin gaggauta yin sanarwa har a rarraba ta ga kafafen watsa labarai cikin gaugawa, a ce musu a jami'an tsaro FDS 21 ne muka yi asarar rayuwarsu, tara suka jikkata, an fatattaki 'yan ta'adda da dama, kuma an wargaza kayayyakin aikinsu? Tunda 'yan ta'adda miyagun ɗiya ne makiya ƙasa, ya kamata a ce ga halin da ƙasarmu take ciki yanzu a wallafa hotunansu domin a kwantar ma da 'yan ƙasa hankali. Sannan kuma wani abin da ke da ban mamaki, me yasa lokacin da al'amarin takanan mai ya faru suka yi kunnen ƙashi ko gezau, suka yi alamun kamar ma ba a yi komi ba? Haka zalika, me yasa lokacin da ƙazama aiki na Boni ya kwaru suka ce ma duniya da ƙasa mutum bakwai ne muka yi asarar rayuwarsu, alhali yawan sojojin da muka rasa ya kai 58? Sa'an nan kuma zancen nan da ake, shidda daga cikinsu suna can a matsayin kursuna. Su me ya hana har yanzu a hito a yi musu sanarwa, ko kuma su ba sojoji ba ne? Duk da kiraye-kirayen da suka yi na cewa ƙasa da 'yan ƙasa da sauran takwarorinsu jami'an tsaro FDS don Allah su zo su agaje su, ko kuma kaka al'amarin yake? Shi dai komi take zama dai cewar da Cani ya yi a wata ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata sun zo su cinci ƙasa, maganar banza da wuhi ce. Abin da ba a taɓa gani ba a tarihin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, a ce ƙungiyar 'yan ta'adda ta JNIM da AQMI su hito su faɗi da babban murya, wai har suna tunƙakon cewa sun hana masojojin ƙasar mu shaket a cikin yankin gundumar Torodi, sun taho suna maida su. Kenan wannan abu ya kamata a ɗauke shi da muhimmancin gaske sosai. Ina ikirarin da su Tumba da Modi da Cani da sauran kwambagani suka yi na cewa Ko santimeta guda na ƙasarmu baya cikin hannun 'yan ta'adda. Da cewa aka yi suna cikin Parc de W. To yanzu suna watsuwa, suna ta wanzuwa, suna ƙarawa. Har wai yau 'yan ta'adda suna da bakin magana su hito su ce wai sun hana ma l'armée tahiya, sun taho sun maida su. 'Yan ƙasa, wallahi mu tashi daga dogon barcin da muke yi tun babban maƙiyin ƙasanmu ta Nijar wanda aka sani da suna Cani bai wargaje mana ƙasa ba gaba ɗaya baki ɗayanta. Ku diba ku gani wani abin mamaki. Shi wanga hari na Tase wajen Gwatai, kilomita 80 ne kacal daga babban birnin Yamai. Ina drone, ina helicopter, ina sauran jiragenmu na yaƙi? Wai 'yan ta'adda su zo su aikata mana karan aiki, a rasa wai sauran jami'an tsaro FDS waɗanda za su zabura cikin gaugawa su je su kai musu agaji. Tubarakallahu masha Allahu, yara waɗanga Ubangiji Allah sa aljanna ce makomarsu. Sun yi ƙoƙari bakin iyakarsu. Yara sun yi kwama, jandarmomi ne. Sun yi kwama, sun yi ƙoƙari bakin ƙoƙari, sai da inda ƙarfinsu ya ƙare. Amma a ce abin mamaki, wai Cani na nan ya hiddo mayya-mayyan makamai irin na halbo jirgi da dai sauransu. Ka iya hiddo makamai don ka kare kanka, ka iya kawo sojojin haya na Wagner don ka kare kanka, amma baka iya tura jami'an tsaro FDS su agaji 'yan uwansu da ake ce ma forces d'armées ba. Kai jama'a, ya kamata a ce kowa ya ma kanshi karatun ta natsu. Sun zo sun yi kwancin su cikin garin Yamai, suna shan AC. Wai sun gina ramu an kewaye, an sa wani bateri da wasu abubuwa da sauransu, ga a kawo musu hari wai cikin babban birnin Yamai. Kowa ya shige cikin buro ya kwanta. Yara bayan Allah, ɗiyan talakawa, suna ganin arkane suna ƙarawa. Jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, Allah ƙara yi musu albarka, suna nasu bakin ƙoƙari saboda tsananin kishin ƙasa. Mayya-mayyan sojoji da ya kamata a ce suna saman filayen daga, daga wanda aka maida PCA, sai wanda aka maida DG, sai wanda aka maida AD, sai wanda aka maida gwamnan jiha, sai wanda aka maida minister, ga su nan dai kwance. Shin haka za a ci gaba da kallo ƙasa tana tagayyara tana ƙarawa? Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, kun zo kun yi ma 'yan ƙasa ƙarya, kun ce musu tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau abin da ba a taɓa gani yana kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar shine halin da ƙasa ta tsinci kanta ciki yanzu. Kun yi yadda kuke so, Allah ya gwada muku shine lillahi wahidul qahhar. Kuma amma a ce wai saboda tsabagen rashin imani da tausayin al'umma, har yanzu kun gaza ku zamna ku ce kai 'yan ƙasa, abin ga ba shi. Ina mahita? Sakamakon cin amanar da kuka yi ma Nijar, da ku da 'yan siyasar da suka ingiza ku, yau duk Allah ya kama ku. Dama an ce fitina kwana take yi, wanda ya tada ta Allah ya la'ance shi. Kuma sai a tado fitina, amma waɗanda za ta shafa mutane da yawa ne. Yau fitinar da kuka jayo ma Nijar, ina za mu shiga? Fi sabilillahi. Nan 'yan ta'adda sun sha ma mutane kai. Nan yunwa tana nan tana ta faɗaɗen mutane daga wannan zuwa wancan yanki na cikin ƙasar mu ta Nijar. Kun ƙirƙiro da zaman kashe wando cikin ƙasar mu ta Nijar. Kun mai da Nijar saniyar ware. Diplomasiya kun rugurguza ta, kun lalata ta. Sai kuna nan kuna yi ma mutane wai wani bumbun karɓar da idon 'yan kallo. Jama'a, a ci gaba da addu'a ana ƙarawa, alƙunutun na a yi ta yin ta. Duk wanda ya zalunci Nijar, kowane ne, da wanda a ciki da wajen ƙasa, da wanda ya ce a yi, da wanda ya ƙirƙiro wanga cin amana zuwa ga ƙasar mu ta Nijar, zuwa ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasar mu, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, mai son ƙasa da al'ummarta, da wanda ya taɓa, da wanda ya ji daɗi, da wanda suke nan su saboda tsabar ƙabilanci da dai abubuwa da suka yi kama da haka. Allah ya ƙara bayyana ma al'ummar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar maƙiyansu na ainihi, su san da ko su wane ne su. Kun kunna wuta, yanzu ta kai inda ba ku iya kashe ta. Wasunku sun tsere, kun kwashe iyalanku, kuna ganin kamar wai kun yi ma 'yan ƙasa wayo. Ba dai kai ba kashin bari ba. To ka tabbata da cani ko cikin batta ka shiga, Allah yana ganin ka ya kuma san ka. Don haka ta rage a gare ka, ko ka hito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba, ko kuma ka ci gaba da aikata karan aikinka. Nijar dai tana nan, wata rana sai dai a ba da labarinka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.